الحمد لله المنفرد باسمه الأسمى، المختص بالملك الأعز الأحمى، الذي ليس دونه منتهى ولا وراءه مرمى، الظاهر لا تخيلا ووهما، الباطن تقدسا لا عدما، وسع كل شيء رحمة وعلما، وأسبغ على أوليائه نعما عما، وبعث فيهم رسولا من أنفسهم عربا وعجما، وأزكاهم محتدا ومنما، وأرجحهم عقلا وحلما، وأوفرهم علما وفهما، وأقواهم يقينا وعزما، وأشدهم بهم رأفة ورحما، زكاه روحا وجسما، وحاشاه عيبا ووسما، وآتاه حكمة وحكما، وفتح به أعينا عميا وقلوبا غلفا وآذانا سما، فآمن به وعزره ونصره من جعل الله له في مغنم السعادة كسما، وكذب به وصدف عن آياته من كتب الله عليه الشقاء حتما، ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. معاشر الأحبة، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين، وأنا معهم بعفوك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. Bayan haka, muna yabo, muna yabawa, muna godiya ga Sarki Allah, muna neman taimakonsa, gafararsa, agajinsa. Muna roƙon kariyarsa ya tsare mu, ya kare mu daga sharrorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, wanda Allah ya batar shine bacacce. Muna shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Muna kuma sake shaidawa lalle hakika Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka, mafi gaskiyar zance shine zancen Allah, mafificiyar shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mafiya sharrin al'amura su ne fararru kirkirarru a cikin addini. Hakika duk abin da aka kage shi, aka kirkire shi, aka cusa shi a cikin addini wadda ba shi da asali cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, sunansa kage. Kage da ƙarya da kirkira a cikin addini bata ne. Bata da ma'abautansa matattara su ta jahannama, Allah ya kare mu. Yan uwa masu imani, mu ji tsoron Allah hakikanin jin tsoronsa, mu kiyaye shi a fai da ɓoye, mu kuma yi riƙo da wannan igiyar ta musulunci mai ƙarfi wadda ba ta katsewa. A cikin haka ne ɗaukakar duniya da lahira take. Allah ka haɗa mu da ɗaukakar duniya da lahira. ‘Yan uwa masu imani, huɗubar mu a yau 19 ga watan 11 Zulka'ada 1446, wanda ya yi daidai da 16 ga watan 5 2025, a wannan mimbari mai albarka na Madaki Baba, takenta shine "Iza lam tastahi", wanda da Hausa za a gani mun ce shugabannin Gabar ta Tsakiya an ji kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza lam tastahi, inda kai mara kunya ne, fasna ma shi kai duk abin da ka ga dama. Kenan wannan huduba tana magana ne akan abin da ke faruwa a duniyar musulunci a yau, bitahdid abubuwan da suka faru a satin da ya wuce.
Abubuwan da suka faru a satin da ya wuce, mutum zai ga abubuwa ne guda uku. Wato ɗaya ya faranta wa duk musulmi rai, kuma har yanzu ba mu gushe ba, muna cikin wannan farin cikin da jin daɗi. Ɗaya kuma dama abin tausayi ne, ya fi shekara yana faruwa, an fi shekara ana cikinsa ba ƙaƙƙautawa. Kowa ya san abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya na malalar da jinin 'yan uwanmu. Wannan duk sanda muka tuna, duk sanda muka ga abin da ke faruwa, yana tayar mana hankali, yana katse mana duk wata walwalarmu da duk wani farin cikinmu. Na ukun kuma abun mamaki ne, abun haushi, abun takaici, abun kunya, shine wanda ya faru shekaran jiya da jiya. To waɗannan abubuwan su ne abin da wannan huɗuba take tsokaci a kansu, wanda wannan ɗin yana nuna abubuwa ne guda biyu a ƙarshe. Abin da za mu cire a cikin waɗannan duk abubuwan, abubuwa ne guda biyu. Sannan kuma dukkan waɗannan abubuwan fa marasa daɗi, masu takaici, masu ban mamaki da suke faruwa, ba komai ba ne kuma illa result na son zuciya. Son zuciyar dai da muke ta magana a kai. Shi yasa hatta a matakin duniya babu abin da ya jefa musulmi cikin bala'in da suke ciki sai son zuciya. Haka in ka dawo matakin ƙasashe, duk inda ka ga wasu musulmi suna wayyo wayyo, suna cikin tasko, suna cikin bala'i, suna cikin masifa, wannan dai son zuciyar ne ya kai su gare shi. To Allah ya raba mu da son zuciya. ‘Yan uwa masu daraja, duk wanda ya kalli abin da ya faru tsakanin India da Pakistan, to lalle ko shakka babu zai ga abin da ke faranta ran duk wani mumini kuma yake sa duk wani musulmi farin ciki. Wannan abu ba abin da muke cewa sai alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi najja ikhwanana almuslimin alpakistaniyin min alqawmi zalimin. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun. Kuma wannan shi zai nuna duk wanda ya bi umarnin Allah ya huta. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, inji Allah, wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. To duk wanda suka karɓi wannan umarnin sun huta. Pakistan sun karɓi wannan umarnin na Allah, da Allah ya ce musulmi su yi tattali, su yi tanadi na me? Na ƙarfi. Su yi shiri, su kasance a cikin shirin kota kwana, don a kullum maƙiya shiri suke. To saboda haka mun dai san tsakanin Indiya da Pakistan ƙasashe ne guda biyu wanda da gaba ɗaya wannan yankin sunansa mai Biladul Hind. Amma musulunci ya raba su, kalar su ɗaya, kamar su ɗaya, yaran su ɗaya, komin su ɗaya, addini kawai shi ya raba su. Wayannan musulmi ne, wa'annan kuma masu bautar shanu ne. Shine abin da ya raba su. Amma saboda wannan addinin da ya raba su, wannan ya sa Indiya ba ta da wata abokiyar rigima a duniya sama da Pakistan. Ba wadda ta rena kamar Pakistan, ba wadda take wakaidi kamar Pakistan, kuma ta daɗe tana cin zalin Pakistan. In ka bi tarihi kamar 47, ina jin wajejen 67, sun yi ta musu cin kashi kala-kala. A zaton Indiya, Pakistan ɗin da ta sani ta dace, da ta saba yi wa cin kashi, ta saba cin zali. Shi yasa da wannan abun ya faru, domin Indiya tana ta neman hanya daban-daban da za ta takali Pakistan, ta fake da wannan, tana neman abin da za ta fake da shi, ta ci zalin musulman da suke zaune a cikin ƙasarta, ta kuma ci zalin makwabta.
To saboda haka yayin da wannan waƙi'a ta faru, aka kai hari wanda aka kashe Indiyawa, Indiya kai tsaye ta ce Pakistan ce ita ke ɗaukar nauyin ta'addanci, da haka ba za ta yadda ba. Kafin ka ce mai, Indiya ta fita a giya, ta fita a control, kawai ba ta yadda ba. Saboda haka ta ce duk 'yan Pakistan su bar ƙasarta, ita ma nata su dawo. Ta ɗauki tsauraran matakai, ta ce kuma sai ta ɗau fansa. Ha, kamar wasa Indiya har ta fara ƙaddamar da hare-hare, ta fara ƙaddamar da hari ta sama, wanda ta kai hari ɗai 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 har guda uku masu muni, masu muni, kuma ta yi amfani da muggan makamai wanda wato su ne magariyar tuƙewa, daga su sai nukiliya. In ba makami a silahun nawawi ba, in ba nuclear weapon ba, ba wani makami mafi haɗari da Indiya take da shi sama da wannan makamin da ta yi amfani da shi wanda ake ce masa supersonic missile, wanda wannan makamin kira ce ta ƙasar Amerika da Faransa. Saboda haka ta yi ta amfani da wannan makamin wajen harbawa Pakistan, kuma ta yi amfani da adadi mai yawa, kuma ta hari wurare masu haɗari, masu girman haɗari. In ba dan Allah tabaraka wa ta'ala ya shiga lamarin ba, ita Pakistan ta kautar da harin daga asalin inda aka nufa, ya yi wani waje. Amma duk da haka Indiya ta yi barna wanda Pakistan ba ta yi wani martani ba. Haka Indiya ta zaƙe take ta kaiwa waɗannan hare-hare. To sai shugaban Pakistan a daren rana ya ta yau, ranar Juma'a, daren Asabar kenan. Ka duba abun mamaki, wannan abin da Indiya take ta yi, hatta fa makamai sun faɗi a wasu birane na Pakistan kuma sun kashe farar hula. Amma abin da zai baka mamaki malam, idan ka kalli duniyar musulunci gabas ta tsakiya, duk hudubobin da aka yi ana tsaka da abin rana ya ta yau, duk hudubobin da aka yi babu wani masallaci wala na Maka wala na Madina ko na sauran wurare da ya yi addu'a Allah ya kare al'ummar Pakistan daga waɗannan miyagun hare-hare. Wallahi tallahi, la talmihan wala tasrihan, ta kowace fuska babu ko a dukunkuna ba a yi ba. Don ka gane masifar da duniyar musulunci ta samu kanta. Wanda inda a ce ɗayan waɗannan masallatan ya yi tsokaci akan abin da ta hanyar haka ne ma galibin musulman duniya za su san ma me ake ciki. To amma waɗannan shugabannin fa, tunda ita Indiya 'yar ɗakin Amerika ce, su kuma dukansu yaran gidan Amerika ne, su waɗannan shugabannin na Larabawa, kaga ba za su yadda a yi wata magana da take nuna goyon bayan 'yan uwansu ba, sai dai kawai a yi shiru a yi gum. Ba haka aka saba ba a tarihin waɗannan wuraren, domin su ne idan musulman duniya yake kansu, kuma waɗannan wuraren na duk musulman duniya ne, ba na wata ƙasa ba. Sai dai a ce ita ƙasar da wurin ya faɗo a cikinta, idan ta yi uwa da makarbiya ta kula da su, wannan ta kyauta, amma ba nata ba ne. Wurare ne na Allah da manzo. Saboda haka duk abin da ya shafi musulman duniya to akan waigawa a kalle shi, in wanda ya kamata a musu addu'a ne, in wanda ya kamata a jajanta musu ne, in wanda ya kamata a musu alhini ne. Wannan shine wazifa ta haramai, haramin Makka da Madina. Duk abin da musulmi suke ciki ya kamata a ji. Amma malam, in dai ta wannan hanyar ba wani abu da aka yi, ba wai a ce ma abin da Indiya take ta kai hankali nesa ko kuma ta duba zamantakewar tare ta duba, a'a babu, a yi musu addu'a ma babu. Saboda kowa a tunaninsa ai kawai dama yadda Indiya ta saba cin zali, kawai abin da za ta yi kenan, in ta gama abin da za ta yi shi kenan a taru. Tunda duniyar yau duniya ce dama da ta ginu akan nifaq, munafurci, shikenan sai a taru saboda munafurci, sai a babbata haƙuri, a ai kaza kaza ai kaza, shikenan a tsagaita wuta, ai menene, shikenan sai a ce an tsagaita wuta bayan ta gama cin kashinta. To ranar Juma'a, rana ya ce da daddare, shugaban ƙasar Pakistan, Allahu Akbar, sai ya ce Indiya ta saurari martani daga Pakistan. Kun yi naku, to ku saurari martani daga gare mu.
To wannan martani da ya zo, martani ne da babu wanda ya taɓa tsammaninsa, ba wanda ya taɓa zaton haka martanin zai zama. Saboda haka shugaban ƙasar Pakistan sai ya ba da umarni cewa a mai da martani. Saboda haka sai suka yi amfani da wani nau'in makami mai suna Fatawan, wanda asali fasaha ce ta Iran, wanda Pakistan da Iran da Turkey da China suke amfani da shi. Ita America tana da supersonic missile, su kuma nasu da suka yi madadin wannan sai suka samu hypersonic missile, shi ma sai suka zaro shi, sai suka yi martani da shi wa India. To wannan martanin da aka yi ma India sai ijefa ta a cikin rudin da tun da Allah ya yi ta bata taba shiga irinsa ba. Domin ita duk wanda ta haro an tare, bai yi abin da take buƙata ba, amma ita ana yi mata shikenan. Sai ga India kawai ta ji dunkul uwar daka. Hari ɗayan nan da aka yi shikenan sai canja lissafi gaba ɗaya, ya rikita ta. Sannan kuma a lokaci guda su sojojin Pakistan suka kutsa suka shiga India, inda suka shiga birnin Gujarat, wanda suka wargaza airport mafi girma na wannan yankin gaba ɗaya. Sannan kuma a lokaci guda suka yi amfani da waɗansu irin jirage drones marasa matuƙi, suka yi amfani da su wanda ake ce musu JF-17 Thunder, wanda wannan nau'in na jirgi, jirgi ne da yake ɗauke da wannan makamin na hypersonic, wanda a lokaci guda sai ga waɗannan jiragen marasa matuƙa Indiya ta kasa tare su. Sun kutsa sun shiga sararin samaniyar Indiya, suna shawagi kuma suna aman wuta. Rumbun makaman Indiya da yake New Delhi, rumbun makamansu inda a nan ne suka tara wannan supersonic missile ɗin, yanzu maganar da ake yana ci da wuta. Sai ga shi lokaci guda Pakistan ta makantar da ƙasar Indiya. Indiya ba ta gani domin duk kamarori sun tsaya sun daina aiki. Ta shiga cikin zulumi, ta shiga cikin ɗimuwa. Nan da nan ba abin da ya rage wa Indiya sai dai yaƙin ƙasa. Ta ce maza sojoji su fita su tafi bakin iyaka, saboda wannan makantar da ita da aka yi to komai zai iya faruwa. Kuma a can ma a bakin iyakar ba su sha da daɗi ba, inda nan ma Pakistan sun kai musu hari wanda an yi musu ta'adi ƙwarai da gaske, wanda hamma an kashe wani Raju Kumar wanda yake assistant commissioner ne, wanda a nan an hallaka shi a harin da Pakistan ta kai. To wannan abin da ya faru da India, ko ya faru tsakanin India da Pakistan, ya faranta wa duk wani musulmi rai. Sai India ta fito take cewa to lokaci yayi da za ta fito da makaminta na nukiliya, a yi kawai wacce za a yi. Ita ma Pakistan, shi shugaban Sharif ya fito ya ce su ma masu kula, masu adana makaminsu na nukiliya su kasance cikin shiri, a yi ta kawai ta ƙare, in ma tashin duniya za a yi, a yi tashin duniyar. Kuma malaman Pakistan suka fito suka ce falal mautu khairun min hayatin alazul, mutuwa ta fi a rayu cikin kaskanci. Ka san su musulman su ba irin namu ba ne, wallahi ba irin namu ba ne malam, sai surutun banza da baki. Su musulman su suna da kalma ɗaya, suna da bambance-bambance aƙidu da ka sani da wanda ka san su da wanda ba, duk akwai su a Pakistan, amma fa suna da murya ɗaya. Haka musulman Indiya, abin da kullum nake cewa ba dan suna da murya ɗaya ba da kashin su ya bushe, amma suna da murya ɗaya. In zaɓe za a yi a Indiya gaba ɗaya musulman Indiya bai ɗaya suke fita, bai ɗaya suke fita. In kana bibiyar maganganun malamai, akwai maganar Malam Albani, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya yi na tarihin wata matan nan da ta yi shugabancin Indiya, ni sunanta ne yake ban wahala, Indira Gandhi ce ko Indira Gandhi. To wannan matar Ka duba abin da musulman Indiya suka yi mata, ka je karanta tarihi. Ni ma maganganu Malam Albani, Allah ya ji kansa, su suka zaburar da ni har na bibi tarihin na karanta shi. Murya ɗaya suke da ita tare da bambance-bambancen su, amma kaga musulmin Najeriya, tsabar yadda aka ɓata mai tunani, aka lalata mai basira, shi wannan ma wai bai yadda ba. Kai kana taka aƙidar, ni ina tawa, amma kuma ni da kai ɗin nan akwai matsalolin da sun shafe mu mu duka. To in ka ce kai baka yadda da wannan haɗakar ba, ai saka bar Najeriya. Da su waye baka tare? Yanzu Najeriya ba haɗaka bace dama. In kai ma'aikacin gwamnati ne, waye babu a ma'aikatarka? Pagan ma zai iya zuwa ku yi tarayya da shi ku wannan. To wannan ya shafi akidarka a alaƙar da kake yi da arna a ma'aikatarka, a wurin sana'arka, ya shafi imaninka ne? Sai dan ka yi alaƙa da wani ɗan uwanka musulmi wanda kuke da bambancin ra'ayi a nan ne, saboda baka da mutunci sai ka ɗauko maganar ai aƙida, ai kaza kaza kaza. Me zai shafi aƙidarka a cikin mu'amala? Ko da wa, ko da shedan kuke mu'amala? Kuma addini a ina ya maka iyaka ta fuskar mu'amala? Ba Allah ne ce la yanhakumullahu ba anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilayhim? Da su ake magana? Da kafirai fa ake magana, wanda kuke zaune da su lafiya. Allah ya ce ba laifi ku kyautata musu, ku musu adalci. Inna Allah yuhibbul, kuma masu yin haka ma Allah ya ce yana son su. Kuma inda ka yi karatun addini, Zahabi ya ce musulmin da aka kafirta shi, ko da ya tabbata ya kafirta, ya kawo wannan a tarjamar Bishirul Marisi a cikin Siyaru a Alamin Nubala. Zan ma samu lokaci in buɗe fejin yadda nake yi a shafinmu na karatutuka na Facebook na karanta kowa iji. Wanda ma aka yi ijima'i cewa ya kafirta ɗin, kafirin ne ya tabbata ya yi ridda maganganun da yake, amma Allah ya ƙi ya zama daidai da asalin kafiri. Wanda shi musulmi ne, yana sallah, yana azumi, yana zakka, amma mu musulmin mun yadda ya yi ridda saboda wasu maganganu da wasu ayyuka da ya yi. To ba zai taɓa zama daidai da wanda shi asalinsa dama bai da alaƙa da musulunci ba. Kuna gane zancen da kyau? Zahabi ya ce Allah ya ƙi haka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko da an kafirta shi, to a fagen mu'amala da zamantakewa ba ɗaya yake da wancan wanda shi dama muhari yaƙi yake da Allah da manzo ba, ba ɗaya suke ba. Amma duk kaga mutane ba su san wannan. Wannan kuma su ne akwal na salaf ɗin, kuma shi ne salafiyancin. Zahabi fa yake wannan magana cikin Siyaru a Alamin Nubala. To saboda haka su musulmansu suna da murya ɗaya, bai ɗaya suke fita, duk abin da ya taso suna fitowa da murya ɗaya, shi yasa suke da ƙarfi. Musulman Indiya, irin ƙiyayyar da masu bautar shanun nan suke da musulmi, na rantse da Allah ba don haka ba da duk sun ƙare. Amma murya ɗaya suke da ita, ko zaɓe za a jefa bai ɗaya suke fitar da ƙuri'arsu, shi yasa suke da ƙima, suke da daraja. Ka san ko ku 'yan kaɗan ne, in dai kuri'ar ku ba ta rabuwa a wajen 'yan siyasa, to kuna da daraja. Kuma ko mun yawan ku in a rarraba kuke, wannan yana nasa, wancan yana nasa, kamar yadda muke mu yanzu a Najeriya. Yanzu shugabannin addinin nan galibi in kaga sun haɗu to akan kuɗi ne. Akan kuɗi kan za su haɗu, wanda yake ikirarin sunnar ya manta da sunnar a nan saboda za a cika aljihu. Amma a haɗu saboda maslahar musulmi, nan za ka ga wani shaidani munafiki ya fito yana ina akida ya yan uwa kaza kaza kaza, ya za a ce wane ne dan kaza da dan kaza su haɗu, to nan shaidanci ya motsa. Amma akan kuɗi ne za a shi ma da yake wannan ɗin, wata buƙatar kuɗi ta zo, munafiki zuwa zai a haɗe da shi a je a karɓe, wallahi tallahi abin da yake faruwa. To wannan shine hakikanin cin amanar Allah da manzo. Amma mu yanzu musulmin Najeriya, kaskancin da muke ciki, kai da muna da murya ɗaya, akwai shegen da ya isa ya ɗaga mana kara a ƙasar nan? Ko mulkin soja ake, akwai shegen da ya isa ya ɗaga mana kara? Balle mulkin dimokuraɗiyya. Kenan wa'annan da suke faɗa da a samu sauti ɗaya, da wa suke faɗa? Wallahi da musulunci suke faɗa. Domin sun san in dai mun samu sauti ɗaya to muna da ƙarfi. Sun san muna da ƙarfi. To wannan ƙarfin, akwai wani kafiri wanda ba musulmi ba da zai so mu yi ƙarfi ne? Shi yasa wa'annan ko sun sani ko ba su sani ba, ta yiwu da yawansu sun sani, 'yan kwangila ne, sa su aka yi, biyan su ake, kwangila suke. Don a duniyar musulunci ma duka haka Yahudawa suka yi, suka ƙirƙiri ƙungiya mai zaman kanta, wallahi tallahi su suka ƙirƙire ta, su take wa aiki.
Yahudawa suka kirkire su, Yahudawa haka yadda kaga yana faruwa haka a duniyar musulunci abin ke faruwa. Su iya ƙoƙarin su kawai ka tsarkake kanka, ka ce kai ahlus sunna ne, kuma cikin mu aka cusa su matsiyata cikin ahlus sunna. Ka ce kai ahlus sunna ne, shikenan sai ka tsarkake kanka, ba za ka ƴan uwanka ahlus sunna ma ka zo ka addabe su, ka ce wannan kaza ne, yau wannan ka fidda shi, gobe ka kori wancan. To wannan wanda kuke tare da su ma kenan ake ganin ku da riga ɗaya da kama ɗaya, to balle kuma wani daban. Kawai su aikin su su raba al'umma dan kar mu samu wani ƙarfi guda ɗaya da za mu yi barazana wa maƙiyanmu. Kuma musulmin farko ba su yi nasarar da suka yi ba sai da suka haɗe suka zama ƙarfi guda ɗaya. Shi yasa Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ya ce a cikin suratul Anfal wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. To su wannan tanazu din kawai suke tsirarwa tsakanin musulmi ai ta rigima, daidai lokacin da maƙiyanmu kuma suna ta ƙarfi. Yanzu ka duba saɓanin da ke tsakanin kiristoci, ka dinga bin laccoci na churches, ka ga martanin da suke wa junansu da kafirta juna da suke, amma tare da haka fa duk kiristocin Najeriya suna da murya ɗaya. Shi yasa kowa yake tsoron su, shi yasa kowa yake shakkar su. Yanzu wannan gwamnatin tamu ce, amma da yake suna da murya ɗaya, ka je ka samu masana, na rantse da Allah idan masana suka baka bayanin ribar da kiristoci suka ci a wannan gwamnatin ta Muslim Muslim yau ba ka iya bacci ba. Nasarar da suka ci, abin da suka gina a addinance, ba magana ce ta zaƙin baki ko kuma shaci faɗi ba, a ilmance abubuwan da suka ribata a fagen tattalin arziki suka gina addininsu, saboda suna da murya ɗaya. Amma mu kaga da aka bar mu a rarraba a to ya za a yi maƙiyan mu su yadda mu mu sami irin wannan murya ɗaya? Ya za a yi su bar mu mu yi ƙarfi? Shi yasa duk wanda zai ce ku samu murya ɗaya sai a ɗauki hayar wasu maƙiya Allah su sa shi a gaba, su ɗauko dakon mu ya masa ɓatanci, ce ai kaza ne, ai waye, ai kaza, ai wane ne, yanda za su ɓata shi. Amma wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wannan al'ummar ba za ta ci gaba da wanzuwa a haka ba sai Allah ya sa mata mafita da izinin Allah. Wannan kaskancin ba za mu dawwama a cikinsa ba, sai Allah ya ba mu mafita. To musulman Pakistan alherin Allah ya kai gare su, da murya ɗaya suka fito suka yi wa ƙasar su fatar alheri, suka ƙarfafi sojojin ƙasarsu, kuma duk matasan ƙasar musulmi suka ce a shirye suke. A minti ɗaya idan gwamnati ta ce su sa kaki, a shirye suke su sa a ji a tunkari Indiya. In za a rayu a rayu duka, in za a mutu a mutu, amma ba su yadda su rayu cikin kaskanci ba. To malam, da Indiya ta ji wannan dunkul uwar daka, kafin ka ce me sai ga ministan harkokin wajen Amurka ya fito yana magana da ministan tsaron Indiya, aka tuntuɓi Pakistan, sai ga mai magana da yawun sojojin Indiya wata mace, sai ga shi ta fito, wata a Colonel Sophia, sai ga shi ta fito tana cewa mu fa ba yaƙi muke so da 'yan uwanmu ba. Ku duba in amai da lashewa lokaci guda. Mu fa abu ɗaya ne, mu 'yan uwa ne, mu ba so muke a ta wannan rigimar ba, saboda haka akai hankali nesa, Pakistan ta mai da makamin. Sai aka koma, malam, abin mamaki, ba a taɓa irin wannan yaƙin da ya ɗauko gagagaga a duniya a cikin awa ɗaya aka tsaye da shi, ba a taɓa yi ba sai wannan. Lokaci guda shikenan yaƙin ya ƙare, an tsagaita wuta, saboda ita Indiya ta tabbata za a yi abun kunya, za a yi abun kunya. Ta ji Pakistan ɗin fa ta yanzu ba fa Pakistan ɗin. Shi yasa za ku ga yara ma a duniya ana ta yin katun katun na shugaban ƙasar Indiya da na Pakistan, sai a nuno su a sifa ta 'yan wrestling. Wannan an yi shi ƙato yana ta burga yana barazana, shi shugaban Indiya kenan ya yi shi ƙato yana ta burga, shi kuma na Pakistan sai a yi shi ƙarami, shi wannan ya gama barazana ana mai naushi da kawai shi kenan ya zube. Haka yara suke ta izgilanci wa shugaban Indiya. To saboda haka wannan walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minin. To saboda haka wannan har yanzu ba mu gushe ba, muna cikin farin ciki, kuma wannan darasi ne wa duk wani musulmi ya bi umarnin Allah da Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. To Pakistan kuma sun amsa wannan umarnin. Shi yasa duk ƙasashen musulmi ba wanda suke da ƙarfin su, duk ƙasashen musulmi ba masu ƙarfin sojan su. Muna roƙon Allah ya kara musu ƙarfi, Allah ya kara kiyaye musulmi a duk inda suke. To abubuwan da suke faruwa A Filistin kuma wannan abubuwa ne masu samu kuka. Abubuwan da suka faru jiya da shekaran jiya kuma, wato a mamaki ne ma ba zai kare ba. Ziyarar da Trump ya kai Saudiya, tarbar da aka yi masa, tarba fa ta sama ta ƙasa, convoy ba wai na mota ba, har na jirgi aka yi don a tarbe shi. Sannan ya zo ya yi maganganun da suke cike da reni, maganganun da suke cike da reni. Kun ga dai in ka kalli bidiyon abin da yawa shugaban, yana cikin magana ce mai "Stand up", tashi shugaba ba, kuma ya tashi yana dariya, yana tafi. Billahi allazi la ilaha illa ga nan bidiyon ya nuna shi fa, kai tashi shugaba ba. Abinda fa Trump ya je yi musu kenan. Kai yanzu wani mai hankali ya taɓa tunanin musulunci zai shiga wannan kaskancin? Idan Saudiya ta wulakanta, wa za a ce ya wulakanta? Ya je ya musu wannan, kuma abin da aka yi signing tsakaninsu wanda za su karɓa daga hannun Saudiya, dala biliyan 600, dala biliyan 600 yarjejeniya da suka kulla ta kasuwanci, dala biliyan, ku ji da kyau, 600. To dala biliyan 1 fa jama'a, magana ake ta tiriliyan 2. Dala biliyan kwalli ɗaya magana ake ta tiriliyan 2. To me kake tsammani dala biliyan 100? Tiriliyan nawa kenan? Magana fa da ake wajen tiriliyan 2,200. Kaga wannan da Hausa bai da fassara, sai dai ka ce malala gashin tinkiya. Shine fassararsa da Hausa. A yarjejeniyar da aka yi tsakaninsu, kaga a taƙaice sai ka ce kuɗinsu ya koma hannun wa? Ya koma hannun Turawa. Ya je shi Qatar, su ma suka fito da duk abin da za su iya na karrama shi. Ya je Dubai, su ma suka fito da duk abin da za su iya. Wani i fito da samari da mayaka da dawakai da menene, wani i fito da 'yan mata gashinsu a waje suna kaɗa sassan jikinsu, ana nuna wa Trump ya gani ya ji daɗi. Wannan duk fasin masa ne. Wannan shine tukwicinka na kashe mana 'yan uwa da kake yi a Gaza. Shine abin da suke cewa duniya. To jama'a, wannan yana da akwai wata fassara gaskiya ne in ba wannan ba? In za a yi maganar Allah, ai babu wata Isra'ila a duniya, Amerika ce kawai. To wannan shine sakamakon wannan abin da kuka yi wa 'yan uwanmu, to ga tukwicinku. Shi yasa annabi yayi gaskiya da ya ce idan har iza tabayatum bil aina wa raditum bizar wa akastum aznabal bakr wa taraktumul jihad fi sabili sallallahu alaikum zullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Inda kuka sa duniya a gaba, duk abin da ya jawo wannan fa sa duniya a gaba ne. Shi yasa nace duk wannan abu biyu ya jawo sa duniya a gaba, ba abin da Balarabe ya sa a gaba a yau kamar duniya. To annabi kuma ya ce in dai kuka sa duniya a gaba, sannan wa taraktumul jihad fi sabili, kuka yi watsi da sha'anin addini, me zai biyo baya? Sallallahu alaikum zullan, Allah zai dora muku kaskanci, kaskancin da ba zai bar ku ba hatta tarji'u ila dinikum, sai ran da kuka farka kuka koma ga addini. Dama addini ne ya ɗaukaka ku, kuka shallake kowa. To kuna barin addinin kuka kama duniya, to za ku koma gidan jiya. Saboda haka wannan kaskancin barin addini ya jawo shi. Muna roƙon Allah ya mai da mu zuwa ga addini mayarwa ta hakika. Wannan hadisi ne sahihi na Abdullahi dan Umar, yana cikin Sunan Abi Dawud. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yaye mana kaskancin da muke ciki, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Akwai dimbin masu buƙatar addu'o'i, daga ciki akwai Fadilatu Sheikh Mai Ahmad Khali, shugaban majalisar malaman Izala a shekarun baya, wanda Allah ya mai rasuwa a satin nan da ya wuce. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Malam ya yi doguwar jinya, wanda wannan zaɓi ne na Allah a irin wannan rayuwar ta ƙarshen zamani wanda ake mutuwar fuji'a, kamar yadda annabi ya ce ita ce mutuwar ƙarshen zamani. To a wannan rayuwar da ake mutuwar farar ɗaya, Allah ta'ala ya ɗaga ma kafa ka yi jinya ta tsawon shekaru don ka shirya, don ka kintsa. To wannan ko shakka babu zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana girman jarrabawa yana tare da girman lada. Muna roƙon Allah ya girmama ladan malam, mun shaide shi lalle ya yi haƙuri akan jarrabawar da Allah ya masa. Kana sabiran muhtasiban, bai taɓa gazawa ko na minti ɗaya ba akan jarrabawar da Allah ya masa, wanda wannan ba mai haka sai wanda Allah ta'ala ya zaɓe shi, sai wanda Allah yake son sa. Kuma malam darasi ne A game da abin da ya shafi kyakkyawar halayya da kyakkyawar ɗabi'a, duk wanda ya san Sheikh Mai Ahmad Khalid to lalle zai ba da labarinsa wajen kyakkyawan hali. Ba abin da yake gabansa sai addini, duka rayuwarsa ya karar da ita wajen hidimtawa addini, bai san wasa ba a cikin rayuwarsa. Ko da ya yi kuskure a wani abu zaka ba shi uzuri don ka san a zuciyarsa da gaske yake. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki Allah ya gafarta masa kyakkyawar shaidar da ya samu, Allah ta'ala ya sa ta bi shi, Allah ya albarkaci bayansa, kuma mutum ne mai karɓan gaskiya. Ina tuna na yi wa'azi akan hadisin cin layi, wanda a lokacin an kafa mai rumfa sabuwa fil a ƙofar gidansa. Na yi wa'azi a masallacin Locust, masallacin Izala na Locust, na yi firi huɗu ba ranar Juma'a. Wallahi a ranar da na yi wannan huɗubar na yi batu akan hatsarin wannan yadda mutane suke yi da sunan sokawai suke cin layi haka dai da abin nan kala daban-daban, har ma yanzu da yawa layuka sun mutu. A ranar yasa aka cire wannan rumfar aka mai da ita cikin gida. Ya ce sai ya ji wannan wa'azin kawai da shi ake. To saboda haka mutum ne mai karɓan gaskiya, wanda wannan yana cikin abin da zan shaide shi da shi. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya kyautata makwancinsa, Allah ya lulluɓe shi da rahama da sauran mamatanmu na musulmi baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya karya kafirci da kafirai, Allah ya taimake mu da taimakonsa, ya biya mana bukatun mu, ya rufa mana asiri da falalarsa. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.